العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ‘Yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yanzu muke samun labarin ganin wata. To don haka muke yi wa al'ummar musulmi barka da shigo wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu sami rabo mai albarka a cikin wannan wata na Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare mana zunubanmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duka duniya baki ɗaya. Muna fatan wannan hali da ƙasar mu take ciki, Allah ya fidda mu a dalilin wannan wata nashi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan sace-sace da ake ta yi a arewa da kashe-kashe da abubuwan da babu daɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya dawo mana da farin ciki a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Wannan tsanani da wannan tsada ta rayuwa, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin sa. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Masu ɓoye kayan abinci sai watan Ramadana ya kama a fito da su ana siyarwa, an siye su da arha, maimakon a sauƙaƙa wa al'umma sai kuma a ƙuntata wa al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan kasuwa su yi abin da ya dace, domin shi wannan wata na Ramadana wata ne na neman falala, neman albarka. Amma kuma wasu daga cikin 'yan kasuwa sai su buge da neman haram, domin wannan abu bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutum mai rangwame, mai afuwa, yana son mutum mai sassauci, baya son mutum mai tsawwala wa al'ummarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan kira namu ya je inda ya kamata. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah, mu kula, domin za mu je garin neman lada kuma mu samu zunubi mai tarin yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ‘Yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yanzu muke samun labarin ganin wata. To don haka muke yi wa al'ummar musulmi barka da shigo wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu sami rabo mai albarka a cikin wannan wata na Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare mana zunubanmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duka duniya baki ɗaya. Muna fatan wannan hali da ƙasar mu take ciki, Allah ya fidda mu a dalilin wannan wata nashi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan sace-sace da ake ta yi a arewa da kashe-kashe da abubuwan da babu daɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya dawo mana da farin ciki a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Wannan tsanani da wannan tsada ta rayuwa, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin sa. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. Masu ɓoye kayan abinci sai watan Ramadana ya kama a fito da su ana siyarwa, an siye su da arha, maimakon a sauƙaƙa wa al'umma sai kuma a ƙuntata wa al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan kasuwa su yi abin da ya dace, domin shi wannan wata na Ramadana wata ne na neman falala, neman albarka. Amma kuma wasu daga cikin 'yan kasuwa sai su buge da neman haram, domin wannan abu bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutum mai rangwame, mai afuwa, yana son mutum mai sassauci, baya son mutum mai tsawwala wa al'ummarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan kira namu ya je inda ya kamata. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah, mu kula, domin za mu je garin neman lada kuma mu samu zunubi mai tarin yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.